Wa amma allazi ghasala zira'aihi qabla wajhihi, amma wanda ya wanke hannunsa zuwa idon sawu kafin ya wanke fuskarsa, ma'ana duk farillai ne kenan ko, falyughsil wajhahu thumma liyu'id ghasla zira'aihi, ya ce sai ya wanke fuskarsa sa'an nan ya sake wanke hannunsa, hatta ya kuna gasalahuma ba'da wajhihi, sai zamo ya wanke fuskarsa sa'an nan ya wanke hannayensa guda biyu, haka tartibin ya zo. Idza kana zalika fi makanihi aw bi hadrati zalika, in a lokacin da yake alwalan ne ko a kusa da lokacin da yake alwala din. Qala Yahya wasu ila malikun an rajulin nasiya an yatamadmada wa yastanthira hatta salla. Aka ce to wani shi kuma ya alwala sai ya manta bai wanke baki, bai kuskure baki ba, bai sheka ruwa hancinsa ba, har sai ya gama alwalar sai ya je sallah. Qala laysa alaihi an yu'ida salatahu, ya ce sallarsa ta yi ba shi ya sake sallah ba. Wal yumadmid wa yastanthir ma yastaqbilu in kana yuridu an yusalliya. To yanzu ba shi ya sake sallah ba, sallarsa ta yi. To ya za yi? Sai ya kuskure bakinsa ya sheke ruwa hancinsa saboda gaba. An fahimci wannan matsala ko? To yanzu muke ɗaukan fiqhul Imam Malik kenan kai tsaye. Ne babu wudu'in na'imi idza qama ila salati. Babin da ya zo na in mutum ya tashi daga bacci zai alwala, ya zai? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi. In mutum ya tashi daga bacci, ya farka daga bacci zai alwala, to ya wanke hannunsa kafin ya saka hannun a cikin ruwan alwala. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, saboda ɗayanku bai san inda hannunsa ya kwana ba. Kowa ya san dai, kowa ya san inda hannunsa ya kwana, yana tare da shi ne. Hannunka zai fita wani wuri ne zai kwana, ya ce a'a. Me yasa aka faɗa haka? Aka ce da ba su fai yawan tsarki da ruwa ba, tsarki suke da hoge. Tsarki da hoge kuma ruksa ce shari'a ta ba da dama aka yi. Mutum ya tsarki da hoge, ko hoge dubu ya yi, mana tsarkin ya yi, amma inda ya tsarki da hogen yaya wajen yake? Ya ce watakila lokacin da mutum yake bacci ya taba wajen, lokacin da yake bacci ya taba hamattarsa, ya taba wani wuri mai kazanta. To shi yasa kada ya ɗauki hannu ya saka cikin ruwa, yasa in ya tashi daga bacci sai ya wanke hannunsa. Ba wannan wanke hannun da zai yi ba wanke hannun alwala ba ne, hannun cin tuwo kenan, wannan hannu ba hannu ba alwala ba ne, ya wanke ne dan tsafta. To sa'an nan yanzu zai yi alwala. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama anna Umar bin al-Khattab qala idza nama ahadukum multaji'an falyatawadda. Yace in mutum ya kwanta yayi bacci to in ya tashi sake alwala. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama anna Umar bin al-Khattab qala idza nama ahadukum multaji'an falyatawadda. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama anna tafsir hadhihi al-aya ya أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين إن ذلك إذا قمتم من المضاجع يعني النوم. Wai ana nufi da wannan aya in aka ba wai in yanzu kana zaune zaka tashi kai alwala ba, a'a, in ka tashi daga bacci zaka yi alwala. Yace fassararsa kenan a wajensa. Ma'anan fada Imamu Malik, mutum ya bacci a kwance ya sake alwala. To in mutum ya zauna yana zaune ya gengedi har ya yi min sharifa, baccin ya shiga ya yi zurfi kaɗan, zai sake alwala. Wannan matsalar kuma tana tafi insha Allah.